ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟ ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقهه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da san rai. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. A yau muna 5 ga watan 4 ko na musulunci, haka nan ne, wanda ya daidai da 19 ga watan bature na watan 12, 2001. Muna roƙon Allah shi muna jagoranci, taimake mu. Muna karatu a cikin wannan littafi na tafsir Nasiru Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala mabahallafin wannan littafi, Allah ta'ala shi musu kube da rahma da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata, Ubangiji ta'ala ya nemi bayani game da halayen munafukai da yadda suke ƙoƙari gudu ga halin gaskiya da kuma aiki da ita, da yadda ba Hassan Ƙur'ani yana sauka kada ya tona masu asiri. Sun manta da Allah mai iko ne akan komai, ba abin da ya gagare sa. Ya di ƙyale ka aka yi sharholiyar ka kamin ranar kamu ta kama. Allah shi muna arzikin zuwa da imani. Allah ta'ala a karatu da za mu tashi yana jayo hankalin mutane domin babban hadafi da manufar da ta sa aka yi dan adam aka kawo shi duniya shine bautata ma Allah subhanahu wataala da tsarkake Allah da raba shi da dukkan wani nau'i na shirka ko wani iri. Shi na Allah ta'ala yake kira, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga mutane ga baki ɗaya, kira wanda aka gamamme, domin ya tunatar da suwa aikin da Allah ya yi a gunsu da kuma waɗanda ya yi a duniyar don su. Allah yana bayyana ma ɗan adam duniya da Allah ya shirya da abin da a cikinta gabaki ɗaya ya yi shi don ɗan adam, don ya samu ƙarfin gwiwa da natsuwa da sukuni nawa Allah hidima na bautar Allah. Bi ma'ana yana bayyana ma ɗan adam komi a duniya bawa ne na, amma shi ɗan adam bawan Ubangiji Allah na subhanahu wata'ala. Gaɓoɓi da matsayin ɗan adam ya wuce hidurƙusa ko hidurhana ga kowa ya yi mai bauta in ba ga Allah ba ne. Amma komi a duniya na ɗan adam na, don ɗan adam shi mai hidima a duniya. Allah ta'ala ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ibudu rabbakum allazi khalaqakum min wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ta'ala ce: ya ku mutane, ga ya kiran duniya baki ɗaya, ya ce ku bautata ma ubangijinku wanda ya samar da ku daga babu, wallazina min qablikum, kuma ya samar da na gabanku, kakanninku kakanninku da iyayen iyaye, la'allakum, ya yi mana wannan aiki ne don cewa ku ji tsoron Allah. Inda Allah ya ga dama ba aiho mu za a yi ba, sai a yi ruwan mutane. Idan kuma ƙara yayi a kau da kowa a kuma zuba wasu. Wannan bai sa ka gane hikimar Ubangiji. Amma yanzu da Allah ya sa aka haihe mu, wani ka aihu wani, sanda wani ya ɗaga wani ka sannan ka zuwa. Duk lokacin da wasu ka hasa kuka an yi musu rasuwa, to su kuma suna tana murna an sama musu. Tun daga lokacin Annabi Adam har zuwa a yau, duniya ba ta hinta ba daga yankewa ɗan adam. Kuma dalilin yankewarta saboda aihuwar da ake yi. Da ba aihuwa wasu suna zuwa, da duniya ta yanke daga ɗan adam. To ya yi muku wannan na don sa kan tsoron Allah. In ka ga wani yana tahiya da sanda, ko yana dakawa da kyar, ko yana tahiya da ɗan girsa dan tsuha, ba ɓarin mota ba ne, ƙahu ne suka kakkalle ko ƙasa ne suka samu illa. Jiya da yau ta ya hika rayuwa ta lahiya a lokacin da ƙurciya. Wannan yana sa ka yi tsoron Allah a wannan ƙurciya ko wannan dama da an ka baka, ka ji tsoron Allah, za ka koma kai ma yadda ka ga ya zamo. In yana faɗa ma yaro ida kyau, to saurara shi, shi ya ga abin da ya gani, ko ya bi a kan hanya ya ga ribar biya hanya da ya yi, ko ya yi race kuma ya ga aibin da racen da ya yi. Kai ma idan baka bi da kyau ba, za ka irin wannan racen, tsufa sai ya kama ka gane ka yi kuskuren hanya, kuma babu damar dawa a gyara. Ko kuma ka bi hanya daidai, tsufanka shi kyawu kuma lahiyar ka ta kyawu, sai ka ba wani labari dalilin wannan da kaka ganin haka, to hanya mun ka bi. Don haka wannan yana ƙara musu mu tsoron Allah, don hina Allah ya yi mu wani yana aihuwar wani, wani aihuwar wani, don ya saka mu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mallan ya ce: wa haza amrul amal jami'in nas. Wannan umarni na gamamme ga dukkan mutane duniya baki ɗaya. Allah yana kiran kowa, da mai karɓa musulunci da wanda baya karɓawa, in dai mutum ne Allah yana kira ne. Kuma da ya kiraye shi bi amrul am, ya ba da wani umarni gamamme wanda ya shafi kowa da kowa. Wani umarni ne Allah ya bayar? Wa huwa ibadatu jami'a, ita ce bautar Allah ga mamma, litisali awamirillah, don ku sadu da umarnin da Allah ya ce ku je ku aikata, wa ijtinabin nawahi, da kuma nisantar hannun Allah, wa tasdiqul khabar, da gaskantawa da labarin da Allah ya basuwa ko annabi ya bayar. Fa amarahum ta'ala, Allah ya umarci mutane bima khalaqahum lahu, don abin da ya halice su don shi. Menene shiya? Bautarsa. Allah ta'ala ce: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutum ba sai dan su kaɗaita ni da bauta, kada su haɗa da kowa. Sun mastadalla ala wujubil ibadatihi wahdahu. Sai Allah ya ci gaba da bayyana mana dalilin da ya cancanta a bauta mai shi kaɗai, kada a haɗa shi da kowa. Sai ce mana bi annahu rabbakum, don shi Allah shine makagin ku wanda ya samu da kowa. Babu tallahi da agaji na kowa wanda ka zo wannan duniya. Duk da babanka da ka cewa ɗana na baya da abin da ya bayar da gudunmuwa Na cewa wannan ɗa haka da an kai an ka samar da shiya, illa dai ya samu ya auri mata, ya kwanta da ita, an ciki. A ranar da an kai cikin ma hasashe na ya kai, bai iya cewa ga jima'in da shi na zan ciki. Sannan yadda yaron ya rayu a cikin cikin har ya zo duniya bai sani ba. A ranar da an ka busa mai ciki bai sani, rai bai sani ba. Sanda aka saka mai gaɓoɓin jikinsa tun daga idanu da hannuwa da baki da komai bai sani ba. Kuma da Allah ya yi maka wannan halitta ya kawo ka a wannan duniya, gaɓoɓin jikinka duk abin da yaka buƙata ɗan adam sai da an ka baka. Kana buƙatar ji an baka kunnuwa, kana buƙatar magana an baka baki, kana buƙatar gani an baka idanu, sai aka yi ma kuma wata irin garkuwa ga idon, shine wannan gira. Duk abin da ya sheku ka har ya fara ido, gidan ta riga shi sai ta tare. Da ba ai ma wannan gidan ba, sai aka yi ma idon fara, da za ka gane hikimar wannan shamaki da an ka baka. Don ƙurar duniya ta yini ɗaya ba ta ci ba ta barin ka gani, amma sai Allah ya ma wannan kariya. Idanu aka haɗa su da ruwa don su jujjuya. Inda an yi idon kamar idon kwalba babu ruwa, kuma idon ba za su iya tafiya ba. In kana son su juya su yi nan ba su yi, in kana son su yi nan ba su yi. Hikimomi da yawa Allah ya tara cikin wannan gaba ɗaya ta ido. Ba ka ganewa sai ka rasa guda daga ciki. In ka je inda likita, kamin a mai suwa ma ko a ɗan gyara ko a ɗan daidaita ko ma a ɗebe ta gaba ɗaya a ce illar ta ba ta gyaruwa, sai an kashe miliyoyin kuɗi sannan a cimma wannan ko a rage wannan illar da ta ido ya samu. Haka kunne, wannan kunne da an ka baka ƙawa ɗaya ne da ado, ba su ne kunnen ba, kunnen na can ciki. Da ba a baka wannan kunnen ba, baka shawa. Kuma wannan kunnen da an ka baka sai aka can ciki aka sanya mai wani irin kaliya bayan gashin da aka saka ciki ne, kuma sai aka kawo ta dauda aka sa. Komin rashin mai rai ya shiga cikin wannan kunne bai rayuwa, don wannan dauda babu wanda ka ishe a cikinta. Komin shiga ya mutu. Da ya shiga ga wannan ya shaƙi wannan kariyar da aka kunnen ka, dauda nan ta kunne ta zama mai asad, guba ta gare, yanzu yana mutuwa. Sai ka ji an ce tururuwa a cikin kunnen ka, ana dai so a ci kuɗinka. Allah ya sa mu gani. Kayayyakin da Allah ya baka duka ba wanda ya taimaka ma ko ba da gudunmuwa ko ba da wasu kuɗi ga yadda za a yi ka samar da suwa. A baki da Allah ya baka, ya baka haƙura, ya raba su kashi-kashi. Akwai madatsa, su yanka suka yi, in sun ka yanka sun ƙara nasu aiki, sai su ɗura ƙuriya. Akwai matauna, suka daddaƙewa su daddace, su yi mai raga-raga, su iza shi inda aka sanya ya shiga. Wannan bakin aka gama ka da yawu, da ba a baka yawu ba komi ba ka iya ci. Kana kallo duk haƙuran ka zaga-zaga kamar gyado, ba ka iya tauna komi. Haƙuran wannan yawun suka taimakawa su. Wannan yawun sai aka haɗa su wani acid na, idan ka ɗibi ruwan zahi ka kurkura suka haɗu da yawunka, in ka zube suka sun mutu, sun koma sanyi. Idan ka ɗibi ruwan sanyi ka kurkura ga haƙuranka suka haɗu da yawunka ka zuba, sun tashi daga sanyi sun koma zahi. Komi suna magani. Waɗannan yawu wani acid na musamman da Allah ya baka da maganuka da yawa da yake ɗauke jikinka. Da ka rasa shi, ruwan jikinka za su ƙare. Jikinka ko shi na buƙatar ruwa, ko shi na buƙatar ruwa. In ba haka nan ba jini zai sandare, baka tahiya, baka iya rayuwa babu ruwa. Sai Allah ya baka wata na'ura wadda ka fitar da yawu kullum yana shigowa a bakinka, shi yawa ta ka kuma haɗa shi, ka koma shigowa shi shigo ka. Na'urar da Allah ya aje ɗaya da tsakanin makogoshin bakinka zuwa makoshinka, kan ma a shiga cikin ciki. Inda ɗan adam zai yi ma irin wannan na'urar in yana iyawa, masallacin ga sai ya cika da wannan girman na'urar. Wanga ka wanga aiki ta ƙare ta koma iza wanga, amma bakin ka ɗaya zuwa makoshinka, na'urar da a ciki mai aiki da samar da abubuwa da aiki ga amfanuwa da kariya gare ka ba ta kirguwa sai shi Ubangiji. Haka Allah ya yi ka, dukkan gaɓar ka ba abin da kaka buƙata wanda ba Allah bai ka ba. Kana buƙatar hannuwa don izawa da taɓawa da jayowa da kariya da cin abinci da suwa da wane ne, aka baka hannaye, aka baka ƙafafu don tafiya da tsayi. In ka ci ka sha kana buƙatar zubarwa, an baka wurin zubewa. Cikin jikinka wacce gaba ka gani ya kamata a ƙara ma wadda Allah bai ma ba? Babu ita. Kuma cikin jikinka kai nazari, wani wuri ya kamata a cire wani abu daga nan inda yake a mai sai wani wuri. Sai wani ya gaya ma wai duniya hashewa ta yi, wai an samu mutane. Me yasa ta hashe ba kuma hashewa ba ta kuma samun wasu mutane? Me yasa da ta hashe aka wa ɗan adam siffa ta ba ta shiga da ta kura ba? Me yasa ta fashe siffar kura daban, siffar akuya daban, ba san iri guda ba? Me yasa ta fashe giwa ta da siffa har yau ba ta shiga cikin awaki ba da tumaki? Kowa siffa ta yi. Allah Aiki sai shiya. Shi na Annabi Musa alaihi salam da yana jaya da la'anatullahi Fir'auna, yana tambaya ta wane ne ubangijin talakai, ce allazi a'ta kulli shay'in khalqahu thumma hada. Shi na wanda ya ba kowa halitta da ka gani gare, kuma ya shirya ga wannan suluki. Da an haitu kunkiya ba sai an ce mata ga tumaki yan uwanta ba, ita ka gano waɗanda tumaki na uwanta su zuwa ta biya. Da an haitu kare ba shi ba wanda ka gaya mai cewa wani kare na, shi ka gane ka ga irin siffa ta yi wanga shi kare dan uwa ne na. Da an haifi maciji shi ya gane maciji, kuma ko cikin macizan ya sai kala ta yi irin su zai zama tare da suwa, bai zama da wani. Ba ka ganin ramin baki ka abin nan ta kwasara ciki, ba wurin zaman ta ba ne, ba ƴan uwanta ba ne, kuma duk macizan na. Shi ba kowace halitta halittar da an gare ta, kuma ya shirya da suluki din rayuwarta da abincinta da ya taga ta rayu. Komi Allah ya yi maka dan adam. To shi na Allah ya ce ya samar da kowa. Wallazina rabakum, kuma ya kwago ga iyayenku, wa aba'ukum da iyayenku, kuma da ya muku ya rene ku bi asnafin ni'im, ya muku nau'ukan ni'ima daban-daban ba su kirguwa. Fa khalaqakum ba'da adam, ya samar da ku dai bayan da babu kuwa. Shekara 200 in ma na ɗiba da yawa 150, duk wanda a Sokoto wannan lokaci babu shiya, kuma ana raye, mutane na akwai suna rayuwa. Wannan lokaci ana nan ana cin duniya da baka ci ta ba, kuma an raye baka yi ba rayu ba. Yanzu nan ma ana magana shekara 50, kai sau ɗaya kana shuga cewa kamar drama ta aka faɗi. Wani ma da an ɗaga shekara 20 an kai ƙoli ne. Daga nan sai ya ɗora ga mamaki yana motsawa, sanda wane yi, sanda wane shi bai kusan abin da aka yi da wanan nan ba. Labari ɗaya na haka ji sai ga in ana haɗin wasu mutane kamar sunayen gatan nana, kuma mutane ne sun rayu shekara 100 ba zuwa, duk wanda an rayu a Sokoto yanzu babu shi kuma wasu na annan. To Ubangiji wannan aikin da ya yi muku ɗaya samar da ku daga babu ya kai ga gayan ni'ima, ku gane cewa Allah ya muku komi, ko bai ce ku bauta mai ba, hina da aljannar baku ba, shina da wutar baku, ya samar da ku da ya cancanta Allah ku bauta mishi. Wa khalaqal ladina min qablikum, ya halicci na gaban ku iyayen iyayenku, ya da ya muku haka ya musu gatanci. Wa an ya baku ko abin nan, wa an'ama alaikum bi ni'min zahira wa batina, ya ni'imta ku da ni'imomi na bayyane da na ɓoye, ga sunan wa'anda za ka iya ƙirgawa da wa'anda ba ka iya ƙirgawa. Allah ya gaya mana in mun ce za mu ƙirga ni'imomin Allah ba mu iya ƙirgawa, sai mun gaji da ƙida. Allah ka yi mana kaza, Allah ka yi mana kaza, Allah ka yi mana kaza, Allah ka yi mana kaza. Mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, na jiya da na yau, duk mu taru muna ƙirga ni'imomin Allah, sai ruwan duniya sun ƙare, alƙalamma sun kakkare, itacen duniya sun ƙare, ba mu gama ƙirga ni'imar da Allah ya yi mana ba, sai dai mu faɗa wadda iya hankalin mu ka iya kamawa da tunaninmu. Allah ya sa mu gane. Faja'ala lakum al-ardha firashan mustaqirruna alaiha, kuma Allah ya sanya muku ƙasashen fiɗe wadda kuke tabbatuwa a kanta. Wannan ƙasa da Allah ya baku ba ƙaramar ni'ima ta ba. Ƙasar sai Allah ya yi ta yadda kuke iya rayuwa, bai yi ta yumɓu zalla ba. Da Allah ya yi ƙasa yumɓu zalla, ba ku iya rayuwa cikin yumɓu zalla. Ruwa guda duniya za ta nuce, sai ku waye gari ba ku iya rayuwa cikin ruwa. Da Allah ya wannan ƙasa bai yi ta kuma duki zalla ba, da ba inda za ku noma abincin za ku rayu. Sai ya yi ta nau'i nau'i, kowane irin nau'i da irin abincin da ya dace da shi ya kuma ya saka muku nau'ukan abincin da za ku isa kowane irin nau'in duniya. Wannan ƙasa da Allah ya baku, Allah ya turbuɗa ma'adanai, zinari da gold da diamond da wane kayayyakin arzikin da ba su ƙirguwa, suna nan Allah ya tara muku a cikin ƙasa. Kullum kuna ci kuna sha a cikin wannan rayuwar da Allah ya baku da arzikin da Allah ya ɗora muku a cikin wannan ƙasa. Wannan ƙasa da Allah ya baku, Allah ya bata juriya da dauriya. Duk hawan da kuke mata ba taɓa cewa ku don Allah na gaji ku daga in saurara ba. Kuma kuke tonawa kuna yin gidajen ku da sauran abubuwan da kuke yi. Fatanfi'una bi abniya, kuna amfani da wannan ƙasa don gine-ginen ku. Wa zira'a, da ita kuke amfani ku shuka. Wa harasa, da noman da kuke aikatawa tun daga na lambu da noman ramana da na daji da waye da waye, duk wannan ƙasa da ita aka yi sarrafawa. Wasu luku min muhalli ila muhallin, da ƙasa ta za ku tashi daga nan ka ce kai Kano, ƙasa ta za ka ratsa ka tafi har inda za ka na. Inda Allah ya ta gaula gaula, a ce baki inda jasa ku take wani baki nan wani tudu na akwai. In ka ce za kana Kano sai ka shiga, sai an yi gada daga zuwa za kana zuwa Zamfara, babu don iyaka akwai, kuma iyakan nan babu in ka fada ka ta hina kowane an yi mai yanki baki inda yawan ka baki nan, a'a, sai Allah ya tasa daidai.
Tun kana ƙasar da kaka ta wuce ku. Yanzu kana nan ga da ka kai ma ko Yawuri suka ji ana cewa Hausa, ai dan Hausa na. Kai da kanka san ka shigo ƙasar da ba taku ba. In ka ƙara matsa can gaba, haka za ka tafiya kana zama bako. Haka ka inda kai da kanka ka zama biri, kana kallon ba ƙasar ku ba, ka ga to duniya haka Allah ya shimfiɗa ta yanki yanki, kuma da duk saduwa zuwa inda kuka son ku tahi. Wa gaira zalika min wujuhi intifa'i biha, da wani wannan na huskoki da Allah ya muku don amfanin da kuke yi da wannan ƙasa ɗin. Da Allah ya baku wannan ƙasa da juriyarta da dauriyarta, Allah ya ba ƙasa quality da makamai da sanadarai. Duk abin da ya hau ƙasa shi ma ya koma mi ƙasa. In tsumma kuka gama wargi da suwa kuka zubar, in suka shiga ƙasa sun zama ƙasa. Ƙashin da ka ci ka guiguya kai ya suwa, in ka ga suwa ya koma ƙasa. Ƙarhuwan da kun kai aiki da suwa kuka aje, in sun ka shiga sun koma ƙasa. Itacen da kuka ƙara umfani da suwa kuka yassa sun zan ƙasa. Komi koma a ga jikin ƙasa ya koma ƙasar. Da Allah bai yi ma ƙasa wannan sanadari ba, sharar duniya ba ta isa wurin zama a yanzu. Amma sai Allah ya ba ƙasa wannan hikimomi don ku ji daɗin rayuwarku a duniya. Kuma bayan wannan, Allah mallan ya ce waje ala sama bina, Allah ya sanya muku sama ginanniya. Ga ta nan Allah ya gina muku ita limaskanakum, don tsunan da kowa da natsa da kowa. Wa auda fiha min manafi'i, a sama din kuma Allah ya aje kaya amfani da yawa. Ma fiha min naduratukum, abin da ke cikin sama na amfanin lalura ku ta duniya. Wa hajatukum, da bukatunku a cikin wannan sama din. Ka shamsi, Allah ya sama a sama, rana a sama. Wannan rana tana amfani ga jikunkunanku, tana amfani ga tsiranku, tana amfani daga dabbobin da a cikin ruwa. Da za a share yini ɗaya ba a yi rana ba gaba ɗaya a duniya, duk duniya sai ta samu illa, don sanyi zai kashe duniya. Sai Allah ya muku rana, domin idan kuka yi dare yanzu nan duniya ta fara sanyaya, ta fara sanyaya. Ko da asuba ka yi, ko ga hunturu na ai, ko ga bazara ne, za ka ji sanyi ya fara isa kowa. To sai a saka gasa ku, duniya ta gasu, jikin kowa shi ƙarfi da zahin ranar, kowa yana amfana da shi. In ba ranar, duniya za ta koma kankara. Da ta zan kankara, ku rayuwa a cikin kankara, da duniya ba ta daɗin zama. Kuma da Allah ya yi duniya sarma da rana sata sarmadan babu dare, to kuma duniya ba ta zaunuwa da rana zalla, kuma zanihi zai mata yawa, duniya ta ƙone. Sai Allah ya caccanza, in yayi wata, in yayi dare aka sanyaya, sai a yi rana a gasa ku, kowa ya amfani da wannan ranar. Ranar da suka ɗiba arzuka da yawa, yau ana amfani da gatanan sola, muna amfani da ita da rana ne, da sauran abubuwan da ake yi da rana da yawa, gwargwadon tattalin arzikin ku da fasaha ku da ƙwarewar ku. Wal qamar, Allah ya baku da kai sama din, ya baku wata. Wannan wata kuna amfani da shi ya kidan shekarunku. Wannan watan bai da zahi irin rana, domin inda yana da zahi da za ku waye gari dare zahi, rana zahi. A sai Allah ya bashi sanyi shiya. Wannan nujum, da taurarin da kuma Allah ya baku, wannan sama taurarin kuna amfani da su ta hanya guda uku. Hanya ta farko, da tarmamu kuna gane shi abin nan da tahiyar dare. Wa'in suka san tahiyar tarmamu a da san da babu abin nan kayayyakin iri na yanzu, idan kuna taya dare ba ku gane alƙibla ba, domin dare an samu abin nan ɗemuwa. Masu tayar dare sun saba, duk masu tayar dare suna samun ɗemuwa dare. To in an ka ɗemo ce ba a gane gabas ba, to tarmamu aka dibi, tarmamuwa kaza da ka gani, to ita a gabas.
Na'am.
Sai ta shirya da ku ga inda gabas take ko ga inda za ku na. Haka wannan dare, a wannan tarmamun rujumal shayaɗin, wasu makamai ne da Allah ya aje sama, shiɗannun aljanun da ka takawa su domin su ji sauraron maganganun da ake sama. Sai Allah ya saka duniya ya sa mata wani security sabo da zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ko wata kasa yanzu ana jihi da yula wuta. Sannan wannan tarmamun da Allah ya baku kuma wata kwalliya ce da Allah ya wa sama. Idan dare yayi aka shiga farin wata, tarmamu suka fito, za a ga sama ta yi shawa, tana kyalkyali. To wa'annan duka wasu ni'imomi na da Allah ya baku kuma don amfanin ku na ku yan adam.
Na'am.
Wa anzala minas sama'i ma'an, daga sama kuma Allah ya baku ruwa. Wa sama'u kullu ma ala, ku dukkan abin da ya kafa saman ka, wa huwa sama, ana kira ne sama.
Don haka ba muna ne an ga sama sama ana ne sama wacce da kaga gaji. A'a, Allah dai ya ba ku ruwa daga saman ku. ولهذا قال المفسرون, mallan ce dan haka masu tafsiri ke cewa wal murad bis sama'i huna, aduhi abin ni da sama a nan, ashabu gidagijan da Allah ya baku. Fa anzala minhu ta'ala ma'a, da su Allah sai saka muku ruwa. Idan ruwa suka zo, fa akhraja bihi min thamarat. Allah ya fitar muku ƴaƴan itace iri iri, da wanda ka fitowa gaban kai ne, da wanda sai an shuka shi, wani sai an gyara, wani ga hinan dai. Ku noma nau'in itace daban-daban, wal hububu was thimar, da ƙwayukan itace, dawa, gero, shinkafa, masara, acca, wane ne, was thimar, da itace, min nakhilin, dabino, wa fawakin, da kayayyakin marmari, wa ghairi wa zuru'in, da kayan noma iri-iri, wa ghairi hada wannan su ba. Me yasa Allah ya baku wa'annan taskokin arziki na ruwa da kuka ci? Allah ce rizqan lakum, ya yi muku shi ne don ku samu guzurin rayuwar duniya, ku ci, ku sha, ku bauta ma Allah. Tattazaquna, ku azurtu da wannan, fatattaquna, ku kare kanku daga yunwa da wasu halhace-halce, wata shi'una, ku rayu, fatafakkahuna, kuma ku samu kayayyakin marmarin da za ku samu yalwa a rayuwarku. To Allah ya yi muku goma na arziki, sai Allah ce fala taj'alu lillahi andada, kar ku kusa ku saka mu Allah kishiya ta kan kowane irin huska, kar ku haɗa Allah da kowa, dan aikin da Allah ya yi muku ba tare da wani ya shi ba. Ba wani wanda ya taimaka ma Allah ga gina ƙasa, ba wani wanda ya taimaka ma Allah ga yin sama da abin da ke cikin sama da kai har kanka, ba wani wanda ya taimaka ga kawo ka a duniyar. Waye muku wannan komi? Allah shi kaɗai. To yadda Allah ya yi aiki ne ba tare da tallafin kowa ba, haka haka buƙatar bayi ku bauta mai ba haɗa da kowa. Allah ya sa mu gane. Ai kar ku samu Allah ashbaha, makamanta, wa nazair, da tsara, min al mahluqina, wa cikin halittu ku ce ai da wani da Allah da dai. Fata'budunahum kama ta'buduna Allah, kuna bauta ma wa'annan abubuwan irin yadda ku bauta Allah. Wa tuhibbunahum, kuna san su, kama tuhibbunahu, kuma yadda ku san Allah. Wa hum mithlukum, ai wa'annan mutanen ko wa'annan abubuwa irin ku ne, mahaluquna, duk halitta ta, ba wanda shi yayi kai ne, kowa halitta ta an kai. Ka ji wasu suna magana, in an ka ce musu ba arna ba, ka ce wai mutum ce ai mai sallah ba a ce mai kahiri. Sai ni ji wannan tsohon nan wanda aka ce ma Ɗahir Liboci da kai ne ya ce wai kucce lam yalid wa lam yulad kahirina. To ba sallah suka yi ba halarsu. To kuma ana cewa bai sallah ba kahirina ba. Wannan sun ne ta wani asiri kaɗan daga cikin abin da a gabansu, cewa ana kallon shehe Allah, ana kallon shehe shi ka bayarwa. A nan Sokoto sun yi wa abin nan mauludi wani shekara, wa ke ba da ‘ya'ya? Suka ce shehe gausi. Wa ke ba da ruwa? Gausi. Wa ke ba da ‘ya'ya? Gausi. Wa ke ba da kaza? Gausi. Wa ke ba da kaza? Gausi. Duka suka tsarga nau'ukan arziki ne suka ce gausi. Mun ga ce to mu dai kan wallahi tallahi da gausi ya ci amana. Mu makiyan gausi, to me yasa bar mu da 'ya'ya? Me yasa bar mu da dukiya? Me yasa bar mu da lahiya? Me yasa bar mu da komi? Ba mu tare da gausi, ba mu ƙauna gausi, ba mu ɗauki ma gausi mutane mutum ba. In dai gausi shi ya sharɗanta wannan ibara da aka yi a wajen makiyan Allah ne, ba makiyan mu na. In gausi ya yarda da abin da aka yi mai, wallahi kahiri na, kun ba mu tare da kahiri. Allah ya sa mu gane. Amma in hina yi bai sani ba, in ana mai bai sani ba, to wannan kuma ta rage can wajen Ubangiji. Amma mu dai ba mu yarda ana gausu ka basuwa ba, gausu ka halattawa ba, gausu ka kashewa, gausu ka karaya ba. Mu sanin mu Allah ɗaya ka komai, kuma akan haka muke. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wayannan halitta ne irin ku, yadda aka halice ku haka aka halice su. Don haka ba abin bauta na ba. Fa marzuquna mudabbiruna, abin ba arziki na yanda aka baku. Kowa ka gani da arziki da gausu din da kowa duka arziki ne mai basuwa Allah, mai juya al'amarin Allah. Babu shi shehe bai juya komai, gausu bai juya komai, kowa ba wanda ke juya duniya haka aka juya da shi, da aka juya ka haka aka juya shi. La yamlikuna mithqala dharratin min al-ard, ba wanda ya mallaki misalin arzalla a cikin ƙasa, wala fis sama'i ko a sama. A sama babu na kowa sai na Allah, a ƙasar ba wata halitta ta kowa sai ta Allah. Wala yanfa'unakum wala yadurruna. Wayannan abubuwan abin bauta waɗanda ake riko abin bauta a duniya, babu mai iya amfana da ku, ba mai cuta muku. Kada wani ya hirgita ka, ya baka tsoro.
Bai iya ba kai ne komai, shi kai ne sai na da buƙata. Allah ɗaya a ishi kai ne, shi abai da buƙata kowa. Wa antum ta'lamun, Allah ce kar ku sanya mu Allah kishiya. Wa antum ta'lamun, alhali kun san wa'annan ni'imomi da baiwa duka Allah ɗaya ka muku su. Ta'lamuna, kun san cewa anna Allah laysa lahu sharikun, ai kun san Allah bai da abokin tarayya, wala nadhirin, bai da tsara, la fil khalqi, bai da wanda ya taimaka mai ga halitta, wa rizqi, da azartawa, tadbiri, da juya da al'amari. To yanda Allah yake haka a kawo duniya da abin da ke cikinta, aikin Allah ɗaya na shi kaɗai. To wala fil uluhiyya wal kamal, haka Allah bai da abokin tarayya a cikin uluhiyya ta na cancantar bauta, a wajen kammala Allah zama ne kamili, ba wanda aka kammalalle kamar Allah, shi ɗaya ne aka kammalalle. Kowa abba Allah ba naƙisi na, shi na da inda ya kasa, yana da abin da yake da buƙata. Allah ya samu gane. Wa kaifa ta'buduna ma'ahu alihatan, ta yaya kuke bautawa wasu alloli tare da Allah, ukhra na daban, ma ilmukum bidhalika, tare da ilimin ku cewa Allah ya kawo ku wannan duniya, ya yi muku goma na arziki, komai ya yi muku, ku haɗa Allah da wani. Mallan ce wa hadha min ajabul ajab wa asfahi safahi, wannan yana cikin mahi mamakin abin mamaki, mahi wauta wauta. Sanda ɗan adam ya lalace ya koma yana bautar wani wanda ba Allah ba, ya kai ƙarshe ga wauta. Wanga da kaka wa bautar ga yi ne an kai, ga wanda ya yi shi, kaka barin wanda ya yi shi ka koma bautar wanda an ka yi. Ga wanda ke basuwa, ka koma inda wanda ko shi bashi akai. Ga wanda shi ya komi ya yi maka, kaka bari ne ka kama bautar wani wanda bai ma komai ba. Shi kai ne kawo shi an kai. Idan ka dukawa kai haka yaka duka ya ce jama'a ina wurin zagaya aiki, ina buɗe ido har in yi matsayi shi in ashe ba wani wanda a isa shi sai wa? Sai Allah. Allah ya sa mu gane. Malla ya ce wa hadhihi aya, wannan aya jama'at bainal amri bil ibadati Allah wahada, ta tara akan umarni da bautar Allah shi kadai, wannan an ibadati masu wahu, kuma tana hana mu ga bauta mu wani wanda ba Allah ba, kowa ya shiya. Wa bayanin dalilil bahiran ala wujubil ibadatihi, da kuma yi mana bayani da dalili rinjayayye akan wajibcin bautar Allah shi kadai, wa budulanin ibadatin ma siwa'u, da barna bautar wanda ba Allah ba. Kowa ka bauta ma wanda ba Allah ba, barna kai, ba kai abin da ya dace ba. Wa huwa zikr tauhid rububiyya, Allah ya ambata mana tauhidin rububiyya a cikin wannan aya, mutadammanin wanda a kunshe ifradihi bil khalqi, yadda Allah ya kaɗaita shi kaɗai da halitta, wa rizqi, da azurtawa, tadbir, da juya da al'amari. Fa idza kana ahadun muqarran bi annahu laysa lahu sharikun fi dhalika, idan ya san kayi hurci da cewa lallai babu abokin tarayya ga Allah a cikin waɗannan ayyuka, shi ya samar da kaya, ya samar da na gabanka, ya yi sama, ya gina ƙasa, ya yi duka abin da ke cikinsu, in kana da wannan tabbacin hakan ga, fa kazalika fala yakum iqrarun bi anna Allah laysa lahu sharikun fi ibadatihi. To ka kasance kuma haka kana mai tabbatar da ikirari da cewa haka Allah yake, bai da abokin tarayya a wajen bauta, yanda Allah bai da abokin tarayya a wajen ayyukansa na kawo ku a duniya da abubuwan da ya muku, haka bai da abokin tarayya a wajen haɗa shi da su, a wajen haɗa shi da bauta, a wajen haɗa shi da sauraron komai, sai Allah ɗaya aka abin bauta. Wa hadha awdahu dalil al-aqli, mallan ya ce wannan ya shine mafi bayyanar dalili a hankalce cewa wanda za ka riko bai iya waɗanga ayyuka, bai yi ma komi ba. Ga wanda ya yi ma komi ya kawo ka a duniya, ta yaya za ka bari nai ka riƙi wani daidai da shiya, ko ka riƙi wani ka bar Allah? Kowa kan riƙa riɓi shi ne, shi kai ne bai ima kansa, bai ima kai ne, ta yaya yaka iya ɗaukaka da haka riƙi wanda shi ne da shi ya roƙa ya riƙa ya kai? Ana ruɗinka sai a ce ma wai shi wanne ko gausaye su sun ka san Allah, kai suka sani ka riƙe su, suka san Allah. Wace hanya sun ka bi sun ka san Allah? To su aza ka ga hanyar da sun ka bi sun ka san Allah, ka san Allah. Tunda annabi da ya to addinin ga ƙasashe ga farfai yake da kowa a zo abota mu Allah, babu wani ilimin sirri sai ƙarya. Da kaji an ce wanga ilimin sirri na, to ba addini ba ne. Addinin musulunci annabi ƙasashe ga faifai ya faɗi, kowa ya fahimta abin da an ka fahimta, kowa ya aiki da shi. Ya Mallah ya ce wannan shine mafi bayyana dalili a hankalce.
Ala wahdaniyati bari ta'ala, akan kaɗaita Allah ta'ala bari in makagi shi kaɗai ne, wa budulani shirki, kuma wannan ya isa dalili a hankalce da shirka ɓanna ce, babu tagari, Allah ya raba mu ita. Wa qawluhu, inda Allah ce la'allakum tattaqun, Allah ya yi ku, ya yi iyayen ku, sai ce don ku ji tsoron sa. Ya ce ya tamilu annal ma'ana annakum, yana ɗaukar ma'ana cewa ku idza abattumullaha wahdahu, in kun bauta ma Allah shi kadai, taqaitum bidhalika sukhtuhu wa azabihi, kun tsare kanku ga hushin Allah da azaba tai. Da kun kiyaye dokar Allah, kun bauta ma Allah yanda Allah ya ce, to kun kare kanku ga hushin Allah da azaba tai. Allah shi kare mu gare su. Li'annakum ataitum bi sababi dafi'in lidhalika, domin kun zo da dalili wanda ka baya sa tun kuɗa ku zuwa ga samun haka, sanya samun tsira ga hushin Allah da azabar Allah, bauta Allah, to kun yi abin da a dalilinsa. Wa ya tabilu, kuma su malamai sun fasara an yakuna ma'ana, ma'ana ta kasance annakum idza abattumullaha, ku yayin da kuka bauta mu Allah, sirtum minal muttaqina, kun zama tsoron Allah, mawsufina bittaqwa, abin siffantawa da mutum tsoron Allah. Wakilal ma'anaini, wannan dukkan ma'anonin guda biyu sahihin, ta inganta. Wa huma mutalazimani, siffofi na ko ma'anoni na masu lizumtuwa abu ɗaya. Faman ata bi ibaratil kamila, dukkan wanda ya zo da bauta kammalalla da Allah ya ce, kana minal muttaqin, ya zan cikin muhatsoron Allah. Wa man kana minal muttaqin, wanda ko ya zan cikin muhatsoron Allah, hasalat lahu najatu min azabillahi wa suhutihi, ya samu gare tsira ga azabar Allah da hushin Allah. Allah shi kare mu gare su. Wa hadha dalilun aqli ala sidqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sihhati ma jaa bihi. Haka kuma Allah sai zubar da dalili na hankalce akan gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaskiyar kuma abin da ya zo da shi. Faƙala, Allah ya ce:
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
To 10 kan ba su isa mu, sai dai mutu. Allah tabaraka wa ta'ala yake zo mana dalili a hankalce, wa'anda ke faɗa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna inkarin Annabi Muhammad, saƙon da Allah ya bashi ba na Allah ba ne, na hina. Da haka suke imani da Annabi, suna kangara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba su yarda manzon Allah ba ne, ba su yarda saƙon Allah ba ne. Sai Allah ya ce to gagar gagar misali, ba haushe ka cewa ga hili ga mitoki. Da haka yin ana magana gardama, ka ce baka yarda babu da ga yadda yake, sai a ce to ga yadda abin yake. Ka zo da abin da aka jayayya, sai aka kora abin da ka ambata. Allah yana kiran gayyar Larabawa, makwara ne ga magana da fasaha da iya magana, suna da kasun ne da suke haɗuwa a shekara don a yi gasar ƙwarewa ga iya magana da waƙe-waƙe. Yanzu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Balarabe uwa da uba, ya zo da magana, sun ce ba tashi ta, ya ce ta Allah ta, sun ce tashi ta. To gasa ce, Allah na kiran akwai isa ya zo ta haɗi, ya zo a kawo hujja cewa lallai abin da kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo nashi ne, don in ka zo da abu, mutum ɗan uwanka ya kamata shi ko ya yi iri da shi ma. Allah ta'ala sai ya ce musu: in kuntum, idan kun zama, ya mu'ashar mu'anidina, ya ku ga wa'annan kangararru, lil rasuli, ga manzon Allah, masu kin yadda da abin da manzon Allah ya zo shi, in kun zamo radina da awatuhu, masu watsi da da'awar manzon Allah, za'imi na kadhibahu, suna rai cewa Annabi ƙarya ce yake faɗa. In kun kasance fi shakkin washtibahin, kuna cikin shakku da rikici, mimma nazarna ala abdina, ga wannan bai wadda mun ka sauka suwa ma wannan bawa namu, ita ce Qur'ani, hal huwa haqqun aw ghayruhu, kuna shakkun Qur'ani gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Fa hahuna amrun nasufu fihi tafsilan bainakum wa bainahu.
Yanzu ga wani al'amari wanda za mu rarrabe magana wane ne an makaraci ko ku ko shiya. Nan za a gane ga magana. Wa huwa annahu basharun sallallahu alaihi wasallam, mutum ne irin ku balarabe, laysa min jinsin akhar, ba wani yare ba ne kuma ba mala'ika ba ne. Wa antum ta'rifuna, kuma kun san rayuwar manzon Allah a cikin Makka ya tashi, bai taɓa shekaru ko wasu shekara ba a wani ƙasa wadda ta daban a ce can ya koyi wannan abin. Munzu na sha'a bainakum, tun san da ya tashi tsakaninku. La yaktubu, annabi la yaktubu, bai taɓa rubutu ba, wala ya qara'u, bai taɓa karatu ba gidan kowa. Amma kuma wa atakum bi kitabin akhbarakum, ya zo muku da wani littafi da yake baku labari, annahu min indillahi, ya ce wannan littafi daga Allah ya zo da shiya. Fa qultum antum annahu taqawwalahu, ku ko kun ce a kai ka kirkiro abinka, wa iftira'an kidaina ka kirkiro abinka ce Allah na. Wa in kana amrun, in al'amari ya kasance kamata quluna, irin yadda kuka faɗa, shi ya zo da shiya, to tun da shi ya zo da shiya, fatu bi suratu bi mislihi, to ku da Allah Larabawa kuma ku zo ta ku sura guda, shi surori da yawa ya zo, to ku guda aka buƙata ku haɗa ƙarhi ku zo da sura guda irin ta tsarin Ƙur'ani wadda ta kai ƙwarewa da fasaha da balaga da ƙwarewa da iya magana gamsassa kamar Ƙur'ani yadda manzon Allah ya zo da ita. Wasta'inu, kuma ku ba ku nemi gayya a taimaka muku, bima taqdiruna alaihi, ga duk wanda kuke iya samun damar ku gayyato shi ku taimake shi, min a'wanikum, da mataimakanku, wa shuhada'ikum, da masu muku shaida, da bokayenku da gumakanku, kowa ya ba tashi gudunmuwa. Fa inna hadha amrun yasirun alaikum, zowa da abin da manzon Allah ya zo tunda shi zo da shi, in kuka gama ƙarhi mai sauƙi na gare ku, kuna iya zowa da abin ga da ya zo da shi, khususan wa antum ahlul fasaha, balle kuma Larabawa da amma abuta fasahar magana, wal khidabatu, da hudubobi gamsassu, wal adawatu, kuma kuna kiyayya, wal azimatu lir rasul, kiyayya mai girma, azimatu mai girma lir rasulillahi, ga manzon Allah. To ku zo da ita irin yadda ya zo. Fa in ji'tum bi suratin min mithlihi, idan kun zo da sura irin yadda wanda ya zo da ita, tsari da fasaha da ƙwarewa ga magana irin tashi, fa huwa kama za'amtum, magana ku ta tabbata lalle abin da ya faɗi cewa shi kawo shi, to shi zo da abansa ba daga Allah ba ne. Wa in lam ta'tu bi suratin min mithlihi, idan ko ba ku zo da sura irin wadda manzon Allah ya zo da ita ba, wa ajabtun, kun hakasa gayatul ajazi, ƙurewa ga kasawa, kun rasa cewa ta komi, to fa hadha ayatul karima, wannan alama ta mai girma, dalilin mai dalili, wadihan bayyane, jali'in, wanda bai buƙatar dogon bayani, ala sidiqihi, cewa manzon Allah gaskiya ta da ya hudi daga Allah na, to lalle ku al'amarin ga daga Allah na. Dan baka zowa kai da baka taba koyan karatu da rubutu gidan kowa ba, ka zo da al'amarin da ya ga daga duniya baki ɗaya. Wasu duk ma ja'a bihi, kuma gaskiya ne abin da ya zo da shi ya. Fa yata'ayyanu alaikum itba'uhu, to in haka ne ku ya bayyana gare ku tilas ku bi Annabi Muhammad, baka ba ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce:
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Idan kun kasa zuwa da abin da manzon Allah ya zo da shi ya, to ya zama kun ta bayyana gare ku abin da aka ku bi manzon Allah. Biyar manzon Allah, fattaqakun nar, ta kare ku daga wuta, allati balagat fil harara, wadda wannan wuta ta kai makura ga zahi, azima mai girma ta washirin da tsanani, an kana wa udu hannasu wal hijara, domin ita waccan wutar da Allah ya tanada ta sa mata duniya, ita an tanade ta don mutane da gumuka suka rusa wutar, ana sa kahiri tana ƙara hasuwa. Laysa kana da duniya, ba irin wutar duniya ba, Allah ta tanta da kururuwa bil hadabi da yayi yayi ta ce. Wa hadhihi an-nar musufa mu'addada, ita wannan wuta da aka sifanta an tane ta, muhayyatun, an tanada ta, an shirya ta, lil kafirin billahi wa rasulihi, wa san kafirce mu Allah da manzonsa. Fa hadarul kufra, Bi rasulihi, ku ji tsoron kafirce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba'da ma tabayyana lakum, bayan abin da ya bayyana gare ku, annahu rasulullahi, cewa lalle wannan manzo manzon Allah ne, ba ƙarya ta ka faɗa ba, littafin nan daga Allah ne. Wa hadhihi al-aya wa nahwiha, wannan aya da makamantanta, yusammuna hasana amarta ayatut tahaddi, ayat hito na hito in ka isa. Wa hiya ta'jizun lil khalqi, ta gagarin halittun duniya, an ya'tu bi misli hadha alquran, su zo da irin wannan qur'ani, fa ya'ridunahu bi wajhin, su gitta ma qur'ani ta kowace irin huska, su kawo nasu irin yadda qur'ani ya ce. Allah ce kulka ce musu in ijtama'atul insu wal jinnu, in an kai gayyan mutane da aljannu da haɗuri guda, Allah an yi atubi misli hadha alquran, akan za su zo da irin wannan qur'ani yadda yake da tsari da fasaha da balaga da manganu isa gamsasu, la ya'tuna bi mislihi, wallahi sun ba su iya zuwa da iri ne, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko sashe na tashi na ba da gudunmawa, ka debi magana wanga ka gyara, ka gyara, ka ce gata cire wannan sa haka ya daɗin magana, ka wanga hita tashi, kowa sai ya gaji an bar shi ba wanda zai iya kawo Qur'ani.
Allahu akbar.
Kana farfesa kaka rubuta rubutawa da ka rubuta, in ba kai annaya ba ka ba wani ɗalibin ka hidiba sai ce wurin ga akwai gyara, mallan da dai an sa kaza, don magana kowa wallahi tana buƙatar a gyara, illa mai littafi in yi abu ne kamar mai da hi ya rubuta shi, babu wanda an magana ce ba ta da gyara sai wanga littafi.
Allahu akbar.
Wa kaifa taqdiruna al makhluq min turab, ta yaya wanda an ka halatta da turbaya ƙasa, an yakuna kalamuhu ka kalamur rabbul arbab, magana ce ta kasance daidai da maganar ubangijin bayu? Bai yiwa. Wa kaifa man yaqdirul faqir naqis, ta yaya wanda a talaka na ƙasashe min jami'il wujuhi, ta kowace irin huska ya kasa yi an yi atibi kalamin, ya zo da magana ka kalamul kamil, kan magana wanda aka malalle ta kowace huska, allazi lahul kamal mutlaq, wanda adda kammala cikakka, wal gina wasi'a, da arziki yalwantacce ya ishi kowa, min jami'il wujuh, ta kowace huska ya ishi kai ne. Haza laysa fil imkan, ba abin da kai yiwa ba ne, wala fi qudratil insani, ya hi ƙarfin aikin dan adam. Wa kulli man lahu adana zawqin wal ma'rifa bi anwa'il kalam, dukkan wanda adda wani ilimi na sanan ma'arfar magana, na ukan magana, idan wazana hadha alqur'ani bi ghairihi, in yi auna qur'ani da wani magana wanda ba shi ba, min kalamul bulaga, na magana masana qur'ani, magana masu balaga, zahar lahu farqul azim, zai bayyana lalle yana da bambanci mai yawa. Da ka karanci qur'ani, kai ko ba haka iya karatun qur'ani ba, ka ji ana rena qur'ani, kai ka san magana nan ta hai ƙarfin wani dan adam shi irinta. Wanda ma ya kware da larabci yana jin aya yana gane cewa wanga larabci qur'ani na, da ka ja hadisi na cewa wanga hadisi na, da ka yi magana wani wanda ba annabi ba kana ganewa, don kowace fasaha ta daban take.
Allahu akbar.
Qur'ani fasaha ta hai ƙarfin koyin kowa gagararata, haka annabi Muhammad magana ta hai ƙarfin wani shi magana, ka ji magana ta dace ta annabi ta hai ƙarfin. Wa hadhihi wa fi qawlihi, haka inda aka ce wa in kuntum fi raibin ila akhir dalil, har zuwa ƙarshen dalili, ala alladhi yarji lahu hidaya bil hidaya, dukkan wanda ake tsammanin samun shiriya daga bata, wa huwa shakkul ha'ir, wanda a cikin shakku da ɗemuwa, to shi in yana kasance cikin wannan yana iya samun shiriya, alladhi ya'rifu al-haqqa min ad-dalala, wanda ka iya gane gaskiya daga bata. Fa hadha alladhi idza tabayyana lahu al-haqqa, haka wannan shi ko idan wanda gaskiya ta bayyana gare, harra bi tiba'i, ya cancanta bi manzon Allah, hariyun ya cancanta bi tiba'i da bi manzon Allah, wa in kana sadiqan fi talabil haqq, in mai gaskiya na ga neman gaskiya. Amma al-mu'anid, amma kan garare, allazi ya'rifu al-haqqa, wanda ya san gaskiya, fa yatarku, ya barta, fa hadha la yumkinu ruju'uhu, bai dawa shi tunda ya sani kita, li'annahu taraka al-haqqa ba'da ma tabayyana, don shi ya bar gaskiya ne bayan gaskiya ta bayyana gare. Walam yatrukuhu an jahali, bai bar gaskiya ba akan jahilci, fala hilatu fihi, ba wata dabara akai ne. Wa kadhalika shakkun alladhi laysa lahu bisadiqin fi talab alhaq, haka shi ko wanda adda shakku ga addini kuma ba da gaske ka da gaskiya ba, ba da za a yi shi dawo shi ma, bal huwa mu'ridun, kullu ko da kai ga gaskiya da ka hada mai, ni ban gane ba, ni wallahi duk dai kowa garin kowa gare ka duk dai, to ka kana ko ganewa. Gaira mujtahidin bi dalabi, bai da ƙoƙari ga faɗar gaskiya. Wa hadha fi gahibil la yafaqu, shi ma wannan mafi yawa bai dacewa akan gaskiya saboda bai buga gaskiyar, shi dai ga hinan dimdim Allah ya ji kanmu. Sai wasu ka cewa wai akwai wani ɗan gargajiya, ka san shi da ɗaya yake. Liman bai cewa a yi, mamun bai cewa a bari. In liman na kahirci ba a ce ba liman abin da haka ba daidai na ba. Liman in ana kahirci masallaci ne bai cewa wani a bari. Illa kawai hina na hina kuri ya tara ilimi, wai komi ya iya. Me ya amfanin komi ka iya a halarin gidanka ba ka aiki da shi? Ka gaya mutane su gyara, kai ma ka gyara. To kowa na ji, dan in kana wa'azi kana faɗa mutane halal da haramun, to da kai haramun sai a ce mallama kai kai wa'azi je ba ka ce abin haramun na ga ka yi shi, ka dole ka rage wani kalan kai. To ba mai faɗa ma kowa. Ka ji ɗimantaccen mutane, saboda mi? Ba mai son ya gane gaskiya, ba mai son kuma faɗa ma kowa gaskiya. In ma ka faɗa mana gaskiya to ka mai laifi. Ni yanzu ni za ka faɗa ma, ni za ka wa'azi, to bi ba sani ba. Mi ka sani ko? In ka ɗan ba'ura sai ɗalibin ka ya gwada ma abin da ka gane ba. Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tashi al'amari, sahabbai suka ba shi shawara, kuma shawarar annabi ta tasu ta dace. An je yaƙin abin nan Handak, Salman Farisi ce in dai shawara ta za a ɗauki mataki a Madina, a kewaye Madina da rami, kuma shawara ta cancanta. An je wurin yaƙi, annabi ya tsaya bakin ruwa, ya ce matsaya nan ga, ya ce shin wani sahabi ya ce mu annabi wahayi na daga Allah ya ce matsaya nan ga, ko tunanin ka na ce tunani na, ya ce to in tunanin ka na matashi dan nan ga. Soji bai zama irin nan ga. Inda za mu zama, kaga inda za mu zama ce ne nan sojoji ka zama da an mun zauna kwashe goma na gani mu kare shi. Kuma aka yi haka na aka ci nasara. Balle kai hoce tuwon dawa, wai ka ce wai kai ba baka shawara, wa kai? Wai kai malami hake, malamin wa yake? Wai shi kenan wai kai wai kamar ka, kamar gare ka, wacce aka kamata ta kai gaskiya? In ba lalaci ba. Wallahi duk mutumin da ka ganin kai ne ya wuce haɗa mai gaskiya. In ba a gane ba ta ce ba to ga nan. Ba wanda ya ki ƙarfi haɗa mai gaskiya. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ka shirya da mu. Wa fi wasfir rasul bil ubudiyya. A cikin wannan aya da Allah siffanta manzonsa da shi cewa bawa ne, fi hadhal maqam al azim, irin wannan bagire mai girma, dalilin wannan hujja ta ala annal a'zamul awsafihi sallallahu alaihi wasallam, mafi girman sifar manzon Allah qiyamun bil ubudiyya, a tsaida mu annabi sunan bawan Allah. A ce mu annabi bawan Allah ita ce ayyaban annabi na gaske. Allati la yalhiquhu fiha ahadun min al-awwalin wal akhirin. Cikin bayan Allah na farko da na ƙarshe ba wanda Allah ya kira bawa ne sai shi annabi. A ce mu annabi bawan Allah, to shi ayyabo na ƙwarai. Duk wani salli ala Muhammadu musallimu ka kaza, salli ala Muhammadu sayyidul sakaleni, duk bawan annabi ya hukumi bawan Allah. Ka ce mu annabi bawan Allah. Allah ya sa mu gane. Kama wasafahu bil ubudiyya fil maqam al isra, haka Allah ya sifanta annabi da ubudiyya a lokacin da ya je Isra'i, ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan. Kaga Allah ya sifanta da wannan. Wa fi maqam tanzil al-Qur'an alaihi, da Allah yana magana a ƙasar Qur'ani gare sai ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Wa fi qawlihi, haka yake ce abin nan inda Allah kuma ya ce uiddat lil kafirin, an tanadi wutan nan don kafirai. Wa nahwaha, da waɗannan makamanta min al-ayati dalilatu lil madhhab al ahlus sunna, abin da a mazhab ahlus sunna wal jama'a, annal jannata wan nara, aljanna da wuta makhluqatani, halittuna suna nan, Allah ya halicci abi ne. Khilafal mu'tazila, sabanin mu'tazila sun ce ba akwai su ba, sai an ta za shiri halan ka ɗauki Allah dan kayan kama kama, Allah komai ya kare. Wa fiha aidan, cikin wannan kuma aya akwai raddi ala muwahhidina, cewa waɗanda ada tauhidi musulmi, idan takabur ba'd al-kaba'ir, in suka hau laifukan da saban Allah, irin zina, caca, giya, saban Allah daban-daban da ake na haramun, in ka hau su suna shiga wuta, amma la yadkhuluna fi, la yakhluduna fiha, ba su dawwama cikin ta, domin cewa an kai kahirai ɗaya ka dawama, li'annahu qala, don Allah ci uiddat lil kafirin. Falau kana usatul muwahhidina, ko da kahirai suna tauhidi, yadkhuluna fiha lam yakun ma'a mu'tadin lil kafirin. Da masu tauhidi suna dawama kenan, da ta zama abin tani dan kahirai ba, wa hada musu kaɗai. Khilafin lil khawarij, wannan sabanin su ku hawarijawa ne, wal mutazila sun kace ko shiga wuta bai hitowa, in an shiga an shiga. Don haka da ka shiga da musulmi da kahiri ko shiga bai hitowa. Wa fiha dalilun ala anna al azaba, wannan kuma dalili sai cewa azaban Allah mustahiqun bi asbabihi, ta cancanci a yi ta na ga mace dalilin adalan da ka sa mata azaba.
Menene kawo dalilin azaba? Wa huwa al-kufr wa anwa'il ma'asi, kafirci, saukan nau'ukan sabon Allah, ala ikhtilafiha, su ko sabon Allah gwargwadon lihinka gwargwadon da abaka kawa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abinda muka isa ba Allah ka ba mu rada kai kurakuri, Allah shi gafarta mana. Haɗo mu daga mu Allah sai ya mata.